Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 20. Ake zuwa ganin ki wai na haife ki shegiya. Har cewa ta ina ma Tabawa ba ta mutu ba ta ga abin takaici. Musbahu ya zo gidanmu ya kawo riguna da kayan bacci. Duk abin da uba yake wa 'ya Musbahu ya yi miki shi. Ya yi miki huɗuba da Izzatu, mahaifinki yana son ki, ni ma ina son ki. Ba kawai haka Allah ya shirya rayuwarki ba. Duk yacce Musbahu ya so ya maida ni ɗakina ya karɓe ki iyayensa sun ƙi. Duk wannan ya faru ne saboda sharrin matar uba, ba ta so na ba ta son ci gabana. Haka muke rayuwa komai Musbahu na yi mana. Ya ce da mahaifina ya ba shi mu ya gudu mu yi ta wani garin mu rayu. Mahaifina ya ce a'a kawai ya ba ni takardata. Musbahu ya ce shi ba zai iya ba. Mahaifina ya ce dole kuwa sai ya ba ni. Mahaifina ya kai maganar kotu ya ba ni takardar saki. Dole ya sake ni, ya ce da alƙali, Izzatu 'yata ce, ka rubuta ka ajiye, duk daren daɗewa zan karɓi 'yata Izzatu. Musbahu. Tun daga wannan lokacin Musbahu ya soma rashin lafiya saboda damuwa. Daga ƙarshe mahaifinsa ya sa shi ya bar ƙasar don ya koma London ya ci gaba da karatu. Wannan shi ne rabuwata da mahaifinki, har yanzu ban sake ɗora idanuwana a kansa ba. Sai ta fashe da kuka. Ya manta da ke, ki yi haƙuri Izzatu, ki jure, komai mujarrabi ne. Izzatu tana sharar hawaye ta ce, to saboda me Kawu Sallau yake so ya hana ni aure? Duk wanda ya zo maganar aurena zai ce ni ba ni da uba, Ummata ta tsare ta da ido, zan samu Kawu Sallau ba zan ƙyale shi ba. Surayya ta ce ki bari ta ƙarasa mana labarin mu ji ya aka yi har ta auri babana. Umma ta ci gaba da labarinta ta ce rashin Musbahu ya haifar min da damuwa, abin ya zamar min zafi biyu. Na farko rashin masoyi, na biyu sheganta min 'yata. Inna Ladidi ta takura min ta hana ni sakewa sam. Wannan dalilin ya sa babana ya sake ta, kwana biyu da sakin Inna Ladidi ya auri Inna Rabi. Mace mai kirki, ta riƙe mu ni da 'yata tare da tausayawa da ƙauna. Su Sallau kuwa ko kula ta ba sa yi, a lokacin aka yi auren Sallau da Sale. Iyayen Inna suna ta roƙon babana ya dawo da ita amma ya ce zamansu shi da ita ya ƙare. Dole suka haƙura, lokacin da na yaye ki manema suka fito neman aurena. Ke ko yarinya ce mai girman jiki, ga ki da shiga rai a lokacin na shirya zuwa Kano ganin dangin innata. Sai Inna Rabi ta ce in bar mata ke saboda dama a gurinta kike, komai ita take miki. Haka muka shirya da babana shi ya kai ni har muka zo unguwar Gabari. 'Yan uwa sun yi murna, tun ba kakata ba. Washegari Baba ya koma da cewar zan yi wata ɗaya. Na ga kara da karamci a nan na sanar da kakata komai, ta ji haushi ta ce mai yasa ban zo da Izzatun ba. Na ce Inna Rabi ta ce a bar mata ita. Kaka ta ce na zo kenan, nan take sati na ɗaya ta sa ni makarantar labirari da ke ƙofar Nasarawa. Ta kuma tashi yayan mahaifiyata ta ce tana neman alfarma ya bar ni a hannunsu. Su ba da Izzatu in sun yarda. Ya ce babu komai, amma a bar wa Inna Rabi Izzatu don sun saba. Ganin irin kulawar da take mata aka bar mata ita, ni kuma na ci gaba da aji huɗu na sakandire. Har na gama na soma zuwa FCE, a nan na haɗu da mahaifin su Surayya. Mutumin kirki ne, ban ɓoye masa komai na taɓa aure ina da 'ya ɗaya, shi kuma a lokacin saurayi ne bai taɓa aure ba. Ya ce babu komai, an yi neman aurena cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, a Kano aka ɗaura min aure. Babana da 'yan uwana mota ɗaya suka zo Kano, aka ɗaura aurena aka yi bikina na tare gidan mijina Alhaji Habib Salga. Yana aiki a kamfanin robobi, yana kula da ni. Na cire Musbahu a zuciyata, na haifi Surayya, daga nan na haifi Habib. A lokacin Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Inna Ladidi daga zuwa gaisuwa ta yi zamanta, wai ita ke da gida, tunda duk 'ya'yansa mata ne. Rigima aka yi sosai, Inna Rabi iyayenta manoma ne masu arziki, da aka ba ta tumunin takaba sai ta ce ta ba wa Izzatu kyautan, rabin gidanmu na Kaltungo naki ne. Kaka ta ce ta ɗauko Izzatu ta dawo da ita hannunta, ta sanya ki a makarantar boko da Islamiyya. Kina da ƙoƙari kowa yana son ki, shekararki 12 kina JS1 kika yi sanƙarau. Shi ne dalilin da kika samu matsalar kurumcewa, don da farko ba a gano ba kya ji ba. Sai a yi ta yi miki magana amma ba kya ji, a dake ki a zage ki, sai daga baya aka gano kin zama kurma kina iya magana amma ba kya ji. Amma a duk sanda jirgi zai shige za ki ji rugugin jirgi. Kin rayu a hannun kakata. Ta riƙe ki ke da Izzaddin ɗan wan innata, wanda kun shaƙu da shi sosai kin san abin da ya hana aurenku da shi. Mahaifiyarsa ta ce ba zai auri kurma ba. Izzatu ta miƙe, Umma na gano ko ni ɗin 'yar waye. Ni 'ya ce ga Musbahu Kaltungo, zan nemi ubana.
Ba zan yarda a sake kirana da shegiya ba. Ta miƙe. Na ji abin da nake son ji. Surayya ta biyo bayanta ta ce, ni kin katse min labarin da nake so in ji. To ai an gama, me ya yi saura da baki sani ba? Ta janyo wayarta don ta tura wa masoyinta text, sai ko ta ga saƙo, ta soma karantawa. Izzatu ina da damuwa, ina buƙatar tattali da addu'a, na rasa inda zan sanya raina, don na rasa ni ɗin ɗan waye. Izzat ba ki damu da damuwata ba, ko ba uba aka haife ki zan aure ki, ba na so ki sa damuwa a ranki Izzat. Kina fushi da ni saboda na faɗa miki abin da ɗan uwanku ya faɗa a kanki, shi kenan. Ni dai na san ina son ki, in kin yi fushi da ni wa zai kula da damuwata? Cikin zafin nama ta soma maida mai text ɗin tamkar yana kallon ta. Ba na kusa, ina ɗakin Ummata, yanzu na taho na gani, ina so ka kwantar da hankalinka ka natsu saboda ba na so lafiyarka ta samu matsala, ka sani ina son ka. Ta tura, bai fi minti 5 ba ta ji shigowar wani. Uhum, ta ji um ɗin nan har cikin ranta, ta mayar masa um ba amsa ba ce ba, kana nufin ba ka yarda da so da ƙaunata ba ne? Wallahi ina son ka, ko ba ka da iyaye ni na ishe ka rayuwa, zan zamar maka bango abin jingina. Ta tura masa, yana karantawa murmushi ya rubuto mata mu haɗu a Facebook. Sun haɗu a Facebook suna ta hirarsu cikin jin daɗi da sanar da kowa halin da kowannensu yake ciki. Yau 23 ga watan 6 yau ce kotu ta zauna don ci gaba da sauraron shari'ar ma da Hajiya Saratu. To ko ɗan waye? Yau ma kotu ta cika don mutane suna mamakin wannan al'amari. Yau shari'ar su ce ta farko, kowanne ɓangare akwai lauyansa. Widiyan da Wisal suna zaune, sai ga Mustapha ya shigo duk ya rame. Ran Widiyan ya ƙara ɓaci, ta ji uwa ta kashe Momin Musti, duk da cewa uwa ɗaya uba ɗaya suke da mominsu. Haka ɓangaren Mubarak ransa ya ɓaci, ba ya son rama alkhairi da sharri, amma ai ba laifinsa ba ne. Bayan shigowar alƙali aka soma gabatar da shari'a, wannan karon akwai manyan lauyoyi waɗanda suke kare haƙƙin talaka. Haka akwai masu yin abu don Allah irin ƙungiyoyin matasa, duk sun halarci shari'ar. Don da yawa sun ɗauki aniyar ƙwatar wa Ummu Halima ɗanta. Shi kam Mubarak so yake ya samu damar da za su kaɗaice da abokinsa. Dukkanin abokansa sun halarci gurin, su Alfa da su Faisal. Lauyan Hajiya Saratu wato Barista Sunusi, shi ya fara miƙewa ya yi gaisuwa, bayan magatakarda ya gabatar da ƙara. Ya ce yana son yin magana da Alhaji Abdulmajid. Barista Alfa Jazi ya miƙe. Ya ce shi ne lauyansa, kuma duk tambayar da za a yi masa a shirye yake da amsarta. Ina buƙatar takardar haihuwar Mustapha. Barista Alfa ya miƙa wa Barista Sunusi, ya duba ya yi dam, ya miƙa wa alƙali ya ce iyakar tambayata kenan. Barista Lu'ulu'a Ahmad Tijjani ta miƙe. Sunana Barista Fatima Ahmad Tijjani, amma ana kirana Barista Lu'ulu'a. Ina aikin kare haƙƙin talakawa da mata da marasa galihu. Ina tare da abokan aikina Ahmad Yahaya da kuma Umar Ibrahim. Ina so zan yi magana da Hajiya Saratu. Lauyanta ya miƙe, a yi min tambayar da za a yi mata, ya dubi alƙali. Zai iya jin tambayar da zan yi mata, amma amsar sai ita. Ta fito tana taku irin na isassun mata ta ce, kin ce Mustapha ba ɗanki ba ne, kin zauna da shi tun yana yaro, amma ba ki faɗa ba, shin meye dalilinki na haka? Ta ce, na jima da sanin Mustapha ba ɗana ba ne, don lokacin da na haife shi a asibiti da aka tambaye ni me na haifa, na ga namiji ne da wani ƙaton ɗigon baƙi a tsakiyar cikinsa. Zai yi faɗin kwabo. To daga nan ban san yacce aka yi ba, lokacin da na farfaɗo aka ba ni ɗana da na duba babu wannan tabo. Na sanar da mahaifiyata sai ta ƙi amincewa. Saboda me ta ƙi amincewa? Saboda yawancin lokaci ba ta yarda da maganata. Saboda me? Dama haka take, ba ta fiye yarda da maganganuna ba. Ta ce ina son ganin mahaifiyar taki, idan tana gurin nan. Hajiya Lami ta fito. Barista Lu'ulu'a ta kalle ta, meye sunanki? Sunana Hajiya Lami Saminu. Ta ce ke ce mahaifiyar Saratu? Ta ce eh ni ce. Ke ma kin yarda Mustapha ba ɗanta ba ne? Ban yarda ba, saboda tun da ta haife shi take sanar da ni ba ɗanta ba ne, wani lokacin sai ta faɗi kamar mai iskokai kuma sannan tun da ta haife shi ta tsane shi. Dama can tana irin haka ko sai da ta haife shi? Eh ta daɗe tana yi tun tana yarinya, amma kuma bayan haihuwarsa abin ya fi damunta. Kuma Mustapha ya fi kowa damuwa da ita, in ciwon ya tashi duk inda ya ji mai magani yana hanya. Ni dai ina ganin aljanun kanta ba su yi daidai da na ɗanta ba. Ta ce na gode. Ta juya ga mai shari'a ta ce, ya mai girma mai shari'a, Hajiya Saratu ba mai cikakken hankali ba ce, tana da taɓi a ƙwaƙwalwa. Ina so kotu ta sa a binciki ƙwaƙwalwarta, amma ba ta sahun masu hankali. Kotu ta yi tsit. Alƙali ya ci gaba da rubuce-rubucensa, ya ce ya ɗaga shari'ar zuwa sati 4 masu zuwa, don tantance hankalin Hajiya Saratu.
A farfajiyar kotu Mubarak ya tari Mustapha ya ce, "Sannu yallaɓai." Ya kalle shi ya ce, "Ya gari, lafiya?" Ya ce, "Na ji an ce ka ajiye aiki, saboda me, ko ka samu wani?" Ya ce, "A'a, ba na son rama alkhairi da sharri, kada ka damu, ƙaddara ce daga ni har kai. Mun haɗu da ƙaddara." "To Mustapha, in haka ne mai zai sa ka share min?" Ya ce, "Ba na son ganin ka, a duk sanda na kalle ka ba zan ɓoye maka ba ina damuwa. Na fi so ka rabu da ni rabuwa ta har abada." Hawaye ya biyo fuskar Mubarak sai ya juya. A lokacin Widiyan ta ƙaraso tana murmushi tana tsintar kanta cikin farin ciki ta ce, "Musti." Ya ce, "Sai matar manya." Sai ta yi fuska, ganin ta sha kunu sai shi ma bai ce komai ba. "Yaushe ka zo?" Ya ce, "Yau ɗin nan." Ya ce, "Bari in shiga motarki." Ta yi murmushi ta ce, "Mota ko gwangwani?" Ya ce, "Haba Widiyan, kin fi ƙarfin hawa gwangwani." Ya shiga motarta, Alfa ya leƙo, "Ina za ki kai min Amini?" Ta harare shi, "Wai amininka, to aminina ne." Duk suka yi dariya ta ja motar ta yi slow a inda ma take. Mustapha ya fito ya ce, "Ma." Ta kalle shi fuska a sake, ta ce, "Wai ko kana gari?" Ya ce, "Yau na shigo." Ya ce, "Shigo mu kai ku gida." Suka shiga, Mubarak bai tanka ba, suka tsaya ta buɗe ta shiga suka tarar da har sun riga Baba dawowa. Ya ce, "Ma ya kwana biyu?" Ta ce, "Ina son ganin ka." Ya ce, "Zan dawo ma." Widiyan ta ce, "Zan kawo miki shi ma ɗinmu." A mota ma hirar ma ɗin suke, Wisal ta ce, "Musti, Mubarak yana son ka. Yana damuwa da kai, ya kamata ku yi wa juna afuwa, duk kuna jin haushin sanin juna. Allah shi ya san dalilin haɗa ku." "To na ji, ashe kin koma wa'azi." Wisal ta ce, "Ba haka ba ne." Ya kalli Widiyan ya ce, "Za ku yi min rakiya?" Suka ce, "Ina." Ya ce, "Sai mun je." Sun isa gidan su Izzatu ba su daɗe ba tsayawa ba suka fito. Tana ganin sa da mata ta ja ƙafafuwanta ta kasa ƙarasawa, shi ya ƙarasa. Ta ce, "Su waye waɗannan?" Ya ce, "Ƙannena ne, ai na san ba ka da ƙanne. 'Ya'yan ƙanwar babata ne." Ta ce, "Ba na son kana kula mata, don ina da zafin kishi ba na son kowa ya kula min kai." Lokacin da ya ce mu ƙarasa, Widiyan ta ƙunsa, ji ta yi tamkar ta mutu. Ta ƙaraso Wisal ta ce sannu, ta gaida su suka kasa lura, ta ce su shiga, Widiyan ta shiga mota don ba ta bi su ba, ita ma Izzat ganin ta shige mota sai ta ƙi tafiya. Ta yi ta jan sa da hira don ta gano lallai akwai magana. Ta tsare shi da ido, "Wace ce wannan?" Ya ce, "Widiyan ce." Ta ce, "Ni da ita wa za ka aura?" Ya yi murmushi ya ce, "Saboda me kika tambaye ni?" Ta ce, "Amsa nake so." Ya yi murmushi, "Ke mana tawan? Good, kada ka sake zuwar min da 'yar fashin miji. Na gano so take ta ƙwace min kai." Ya yi dariya ya ce, "Kishi, kishi kumallon mata." A lokacin ta shige, su kuma su Wisal suka fito suka shiga mota. Musti shi ya ja su zuwa gidansu. Ya shiga ya fito ya leƙo ya ce, "Matar manya me na yi miki?" Tana ɗago ido ya ga ya yi jawur alamar an ci kuka an ƙoshi. Ya ce, "Lafiya?" Ba ta tanka ba illa ta juyo ta ce, "Zo ki ja motar mu tafi gida Wisal." To masu saurare, bari mu dakata.